Taken mu mun da gaskiya komai ɗaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da muke ɗauko batu wanda ya shafi al'umma kai tsaye, inda muke ba su dama domin tattaunawa akan batun. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci mukan yi ƙoƙarin ɗauko batun da ya shafi al'umma kamar yadda kuka sani, sannan kuma mu ba su dama ta yadda za su faɗi albarkacin bakin su kamar yadda tsarin wannan shiri yake. A wannan mako abin da muke tafi da shi shine shin idan kana da aure za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati? Mun sani cewa da yawa waɗansu waɗanda suke da damar yin aiki na gwamnati ko makamancin wannan suna yin aikin ne, amma kuma ina matsayin tarbiyyar 'ya'yansu yake? Wannan shine abin da za mu tattauna a kai, kuma za mu ba wa mutane dama domin su faɗi albarkacin bakinsu dangane da wannan al'amari. Kada ku manta, akwai ayyuka daban-daban, akwai ayyuka na siyasa, aiki na gwamnati, aiki na lafiya, koyarwa da dai sauransu. To amma idan an fita, su kuma yara ta ina za su samu tarbiyyar su? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna, sai ku biyo mu domin ku ji ra'ayin mutane dangane da wannan lamari.
Sunana Saifullahi Hamisu.
Kana da aure?
A'a, ni ban da aure.
To idan ka yi aure, za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko kuma aiki wani daban haka wanda za ta fita?
Eh to, zan iya barin ta ta koyarwa, saboda ta hanyar koyarwa za ta samu ta ciyar da 'ya'yan wasu gaba, domin yana da amfani koyarwa ta hanyar za ta ba tarbiyya. Ni ma 'ya'yana kin ga za ta ba su tarbiyya gida in tana koyarwa a can waje, tana ba 'ya'yan wasu tarbiyya.
To ai wasu idan suka kasance sun fita wajen aikin, misali ta tafi wajen aikinta na koyarwa, a nan ɓangaren kuma 'ya'yanka suna nan, wa zai ba su tarbiyya?
Eh to, wannan sai a tsaya a auna a ga ya za a yi da koyarwar da kuma yara. Idan ya zamanto cewar koyarwar ce ta fi alfanu, sai a yi. Idan kuma 'ya'yan ne fi alfanu, to dole sai ta haƙura da koyarwar ta dawo gida in wannan matsala ta faru.
To akwai fannin lafiya, shi kuma fa?
Eh to, shi ma dai za a dawo gidan ne a kula da wannan, a bar koyarwa in dai an san cewar akwai matsala. Idan ba matsala sai a ci gaba, in akwai matsala sai a dawo gidan gaba ɗaya.
A ma'ana irin ka barta ta yi aiki irin na lafiya da sauransu.
Ɓangaren lafiya? To wannan ma zan iya barinta saboda ana da ƙarancin likitoci mata a asibiti. Sakamakon yanzu za a ga cewar matanmu suna zuwa asibiti sai waɗanda su sai dan kafirai ba musulmai ba. Da haka dole sai dai mu ba su kulawa su karatun likitancin, su zamanto likita domin su kiyaye wannan matsalar ta faruwar aje a kai mata wajen likitocin da ba musulmai ba su kula da su. Da haka dole sai muna barin mataye suna yin karatu domin su zamanto likitoci, domin su kare 'yancin mata musulmai.
To akwai ɓangare irin na siyasa da waɗansu abubuwa da suka danganci haka, shi kuma fa?
Gaskiya wannan ba zan bar matata ta yi ɓangaren siyasa ba.
Me yasa?
Sakamakon zagi da kuma aibatawa da sauran abubuwan da bai kamata ba. Ya zamanto ana cewa matarka tana yin kaza da sauransu. Da duk abubuwan da za ga ana ta sa fastarta da sauransu dai, duk wannan gaskiya bai dace ba. Ba zan iya bari ba.
Sunana Umar Adam.
Malam Umar, kana da aure?
Gaskiya ba ni da aure.
To idan ka yi aure, za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko kuma wani aiki da ya shafi ɓangaren wanda za ta fita waje haka?
Gaskiya ba zan iya barin ta ba, balantana ma a ce za ta yi ko aikin makaranta ko wani abin, saboda duk matsaltsalu ake samu na game da rayuwa. Ko gaba sai ka ji an ce wannan irin ɗan makaranta, shugaban makaranta ya ga yarinya ya ce na zai yi amfani da ita ko wani abin dai game dai da rayuwa. Ka fuskanta? To duk haka rayuwa yanzu take.
Yanzu misali in ka ce ba za ta yi ba, akwai irin ɓangaren koyarwa, akwai ɓangaren aikin lafiya. Shi kuma fa baka son ta ba da wata gudunmawa a cikin al'umma haka?
Gaskiya ina so. Ina son dai gaskiya wacce zan aura in Allah ya yarda ta samu sana'a ta kanta. Bi ma'ana ni a rayuwata ina so wacce zan aura sana'arta a cikin gidanta. Ka fuskanta? Ta zamanto dai tana da sana'a a cikin gidanta, ba kana fita ta sa ƙafa ta fita ba.
To misali yanzu kamar maganar da muke yi ɓangaren harkar lafiya, idan muka ɗauki wannan ɓangare, aiki ne da wanda za ta tafi asibiti ta ba da gudunmawa, musamman ɓangaren 'yan uwanta mata. Shi kuma ya kake kallon wannan abu ne? Ba lallai ya yiwu a cikin gida ba.
Gaskiya ne. Ni in son samu na ne, ina so in ga matata tana irin aikin likita da taimako, saboda yawan taimako. Yawanci gabaki ɗaya yanzu aikin likita ya zamanto maza ne suke duba mata. Sakamakon matsalolin da suke faruwa, ya gwara a ce mace 'yar uwarta tana duba ta.
Yanzu za ka iya barin matarka ta yi aiki na lafiya kenan?
Eh, in dai lafiya ce na yadda ta yi aiki.
Koyarwa fa?
Koyarwa gaskiya ba zan iya ba.
Siyasa fa?
Gaskiya shi ma baya ra'ayina.
Sunana Nura Lawan.
Kana da aure?
Eh, ina da aure.
Za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko wani aiki da ya danganci fita?
Eh, zan iya barin ta ta yi wani aiki na gwamnati, amma aikin gwamnati ai kala kala ne.
Kamar wanne za ka iya barinta?
Zan iya barin ta ta yi aiki kamar kala biyu. Zan iya barin ta ta yi koyarwa, zan iya barin ta ta yi ɓangaren lafiya.
To sauran ɓangaren fa, kamar siyasa da sauransa?
A wannan ba zan bar ta ba gaskiya.
To yanzu kaddara ta tafi harkar koyarwa, ba mamaki yamma daga ƙarfe wato ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 6. Ina matsayin tarbiyyar 'ya'yan da za ku haifa su kuma?
Eh to, ai kamar matsayin tarbiyyar 'ya'yanmu, ina ganin idan ta tafi koyarwa, tarbiyyantarwa ta tafi ta yi, ba iya koyarwa ba. Saboda inda ta tafi zuwa ta koyar da wasu 'ya'yan. Kuma insha Allahu yanda Allah ya taimake mu muka je ko kuma ta taimaki wasu, in Allah da nema Allah zai taimake mu akan 'ya'yanmu da sauransu.
Kawai in ka bar su a nan misali kawai sai su samu tarbiyya ba tare da kowa yana kula da su ba?
A za su tafi makaranta mana idan Idan sun dawo, insha Allah za su same ni ko su same ta, ko kuma lokacin makarantar da take koyarwa ta yi daidai da makarantar da suke.
Idan sun dawo fa? To misali ya bambanta, tana fita kamar ƙarfe 1 ta dawo ƙarfe 6 ko ƙarfe 7 ko makamancin wannan a sha'aninta na aiki. Su kuma yaran sun je da safe. Za ka iya dawowa a wannan lokacin ka ci gaba da renonsu kenan?
Eh, ai ni ma ya danganta da abin da nake, mai yiwuwa kasuwa nake yi ko aikin gwamnatin nake yi. To larurar mu za danganta yanda za mu nemi matsala. Idan ina kasuwa ne, kaga ba zai yiwu in dawo daga kasuwa in zo in tarbiyyar yara ba saboda site ɗinta ne. Amma idan aikin gwamnati nake yi, to idan har zan riga ta dawowa, zan dawo in riƙe mata, in ci gaba da kula mata da gida da yara har lokacin da za ta dawo. Idan kuma babu wannan damar, to za mu iya ɗaukan wata wacce ita ba ta da wannan nauyin ko kuma ba ta da wannan ra'ayin koyarwa da sauransu, ta kula mana da 'ya'yanmu zuwa mahaifiyarsu ta dawo.
Ka ƙara aure kenan ko me?
A'a, ba aure ba.
'Yar aiki?
Yar aiki, ai akwai mutanen da suke zaka ga rayuwa kala kala ce.
Kar 'yar aikin ta sace zuciyarka fa.
To ai gaskiya ka ban dariya. Zuciya dama ai tana karkata ne ga mutumin da ya fi kyautata mata.
To kaga ko ga 'yar aiki tana kula da 'ya'yanka, akwai yiwuwar za ka ƙara da ita kenan.
To ai kula da 'ya'yana ba haifar 'ya'yan ba ne ba.
Eh, amma kyautatawa ne shi ma.
Eh, kyautatawa ne, amma duk dai biyo bayan haifar 'ya'yan.
Sunana Abdulaziz Muhammad.
Malam Abdulaziz, za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko wani abu makamancin wannan?
Na'am, eh, zan iya barin matata ta yi aiki sakamakon addininmu ya ba wa kowa dama a je a ba wa mata dama saboda su ringa kula da mata a lokacin da suke yin ayyuka. So saboda mata, addininmu ya yarda su duba 'yan uwansu mata, maza su duba 'yan uwansu maza. Sakamakon cuɗanyar da ake samu tsakanin mata da maza, shi yasa aka ba wa mata aka ce su je su nemi ilimi saboda su ringa duba 'yan uwansu mata bisa shari'ar musulunci kan abin da ta ce.
Akwai sauran ayyuka irin siyasa, aiki na koyarwa, makamantan wannan irin aiki na ofis da sauransu. Shi kuma fa?
To, sai dai kaɗan ƙara maimaita magana, ban ji ba.
Ma'ana za ka iya barin matarka ta yi siyasa, ta fito takara haka da sauransu?
Gaskiya wannan ne ba zan iya barin matata ta yi ba. Sakamakon siyasa a wannan ƙasar nan tamu, siyasa an ɗauke ta kamar wani makami ne wanda za a ringa ciwa mutane mutunci. Wani ana haurowa har gida a keta mai haddi, wani kuma a mai a tare shi a hanya a mai abin da bai cancanta ba. Wannan siyasa a ƙasar nan ta zama kamar cin mutunci ne, saboda idan kana yi don wancan jam'iyyar zai iya zuwa ya ce ba ka san shi, zai iya turowa a yi ma wani abu. Wannan dalilin ne, amma in dai ba haka ba ne ba, zan iya barin matata ta yi siyasa saboda dan ta ita ce ta san matsalolin da za ta ringa duban mata akan wannan abu. Saboda idan mata ba sa yin siyasa, mata za a ringa barin su a baya ta hanyar ci gaba, za a ga kamar ba su da wani amfani. Amma in dai wannan abun ya tabbata za a bi su ƙa'ida yadda doka ta ce, to gaskiya zan iya barin matata ta yi siyasa.
To idan ka bar ta ta yi siyasa ko makamancin wannan aiki da sauransu, su kuma 'ya'yanka ta yaya za su samu tarbiyya?
Na'am, gaskiya ne, 'ya'yana za su samu tarbiyya saboda ai ba a gurin aiki ko gurin siyasa za ta ringa dawwama ba ko ta kwana. Akwai tun an ce ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Don haka idan 'ya'yana suka samu wa'annan tarbiyya a lokacin nan, to za su tashi da ita, saboda ai an ce ana gadon abun nan halayya tun daga gurin uwa ko uba. To idan mutum ya kasance mutumin kirki ne, za ka iya Abun nan yi wa 'ya'yanka tarbiyya ko da ya kasance ba sa kusa da kai. Amma idan ya kasance baka da wannan isassiyar tarbiyyar da zaka tarbiyyantar da 'ya'yanka, to haka za su taso ba su da wannan tarbiyya.
Sunana Biliya Aliyu Adamu.
To Malam Biliya, za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko kuma wani aiki haka da ya danganci fita?
Eh, zan iya bari mana, saboda ai aikin gwamnati aiki ne mai kyau. Zan iya barin matata ta yi aikin gwamnati, wannan ai ba matsala ba ne ba. Kawai muna so sai mun samu fahimtar juna sosai, sannan sai in bar ta yi aikin gwamnati.
To kamar ɓangare na misali harkar siyasa irin wannan kuma ɓangaren fa?
A gaskiya ni ba ni da ra'ayin yin siyasa kwata-kwata.
A wai matarka ai, ba kai ba.
A gaskiya ba zan auri matar da take harkar siyasa ba.
To yanzu misali, idan ta kasance ta fita aiki, ka samu aiki wani aikin na daban ta fita, ta yaya 'ya'yanka za su samu tarbiyya a cikin gida?
Eh, da wannan kuma dan dai wannan, amma dai duka dai ai aiki ai ba zai hana tarbiyya kuma ta dai lalace ba a gida. Ka gane ai, aiki kuma ai ba zai hana ba.
A'a, misali ai ta fita kamar ƙarfe 8 na safe, ta dawo ƙarfe 6 na yamma. 'Ya'yanka ta ina za su samu tarbiyya a wannan lokaci?
To ai ni abin da yake so in ce ai ita ai tarbiyya ai tun muna nan za mu gina su tun kafin niyar whatever dai.
Sai sun girma za ka bi matar taka ta yi aure ta yi aikin kenan?
Eh, gaskiya dai ba dai na ra'ayin wai in bata dai wai ta dai yi aiki kamar irin na ƙarfe 7 na safiya dai haka, sai dai irin aiki na rana na waye, ka gane, ma irin aikin asibiti haka dai ibinin dai haka zan iya barin ta.
To ai shine lokacin da ya kamata a ce yara sun dawo ana kula da su da abin da za su yi da shiga da ficen su.
Eh, gaskiya ne kuma da wannan dan wannan, amma ni dai zan iya barin matata ta yi aiki kuma har ni ina da ra'ayin wannan kawai shi sa.
Sunana Ka'abu Nuhu Abdullahi.
To Malam Ka'abu, shin za ka iya barin matarka ta yi siya wato aiki na gwamnati?
Eh, zan iya barin matata ta yi aikin gwamnati domin aikin gwamnati halak ne idan bai saɓa da addinin Musulunci ba.
Kamar a ciki da me da me za ka iya barinta ta iya yi?
Kamar koyarwa a makaranta ɗalibai haka, lecturing ko kuma yara ƙanana haka zan iya barinta ta koyar domin yana da ma'ana.
To sauran ayyuka kuma fa?
Eh, zan iya barinta idan bai saɓa addinin Musulunci ba domin duk wani aiki da ka sani akwai dokoki a cikinsa.
To yanzu misali akwai 'ya'ya yara da kake haifa ko kuma misali za ka haifa a nan gaba. Su kuma ta yaya za su samu tarbiyya idan ya kasance ta tafi aiki?
Gaskiya ne, za su samu tarbiyya domin su a yanzu idan an zamanantar da komai, su yara in kana yanzu tarbiyyar yara.
Ta yaya? Kwamfuta za a kai su ma?
A'a, ba kwamfuta za ka kai su ba, ai in kana tarbiyyar yara tana farawa ne tun suna ƙanana domin yanzu in ka duba za ka ga akwai nursery da aka faffaka da in matarka tana koyarwa ka kai ɗanka nursery da safe, kaga ai abin zai zo da sauƙi kafin shi ma a ce ya samu wayan da zai fara zuwa karatun boko. Kaga ai tun daga nan an fara samun tarbiyya, tunda yawancin yara yanzu za ga ba wai boko suke fara yi ba, islamiyya suke fara yi.
Assalamu alaikum, sunana Abdulkadir Sagir Sharif.
Malam Abdulkadir, za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko kuma wani aiki da ya danganci fita daga gida?
Eh to gaskiya ni dai a iya tsari na da tunanina, idan dai miji zai ɗauke wa matarsa duk wani responsibility da yake kan shi a matsayinsa na miji, to gaskiya ba shi da banga wani abu da zai sa ta yi aikin gwamnati ba gaskiya.
To idan ba ka da nawa fa misali nauyin naka bai da wannan sosai, aljihun naka bai da nauyi sosai.
Eh to gaskiya zan iya bata domin ta kawo 50 in kawo 50.
To idan ta kawo 50 ka kawo 50, 'ya'yanku kuma tarbiyya ina za a nemo ta?
A nan yaƙin yake gaskiya. Abu ne to amma dai gaskiya zamanta dai a gida sai dai aka kasance da dokoki da sharaɗai da za a iya kafa mata kafin ta yi aikin.
Eh to kamar yaya tunda dai har za ta iya fita ta je ta yi aiki a waje?
Eh to gaskiya shi aikin gwamnati ne aiki ne wanda yake da ƙa'idar lokaci. Ana iya kasancewa daga 7 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana, ko kuma daga wannan lokacin ko daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 6 na yammaci. To a dai wannan lokacin sai ku zauna ku tantance tsakaninka da ita. Wane lokaci ya kamata ta zauna a gida, wane lokaci ya kamata a ce ta fita. In babu kuma a haƙura da aikin gaba ɗaya.
A to su kuma 'ya'yan fa misali ta tashi daga 12 ta dawo ƙarfe 6. Yara mafi yawancin waɗansu ɗabi'un suna ɗauko su daga waje a daidai wannan lokaci. Yaya matsayin tarbiyyarsu a daidai irin wannan lokacin?
Eh gaskiya matsayin tarbiyyarsu za ta kasance ba su samu ingantacciyar tarbiyya ba. Sakamakon uwarsu ta fita, ubansu ya fita, kaga zaman gida zai kama su. Sai dai in dai hanya mafi sauƙi ita ce, tunda na ga yanzu ana kawo sauƙi-sauƙin abubuwa, a ɗauke su a kai su makaranta da ƙarfe
7 da ake shiga makarantar boko zuwa ƙarfe 2 an tashi. To bayan an tashi kan lokacin sun dawo gida, za su samu wadda za ta kula da su a gida, ɗan nemo su wadda take aiki.
Ka ce fa baka da ƙarfi da zaka iya riƙe ita kanta matarka, balle ya aiki.
Gaskiya wannan abin da wahala gaskiya sosai.
Sunana Aminu Adamu Kyauta da Neji.
To shin zaka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko kuma wani aiki da ya danganci fita daga cikin gida?
Eh to, zan iya barinta amma bisa sharaɗi.
Sharaɗin me?
Na farko, ka san shi duk mutumin da ya bar matarsa ta tafi aiki ya saryar da 'yancinsa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, da yawa kuma za ka ga a yanda na fahimta, idan kama an ɗau albashin gashi za ta tafi, za ta bar gidan da wasu ayyukan da wanda dole in ita kaɗai ce za ka ɗauki nauyi. To amma fa idan an yi albashin nan kuma fa kanta ta sani, daga ita sai 'ya'yanta, ka sai da 'yancinka ba ka amfana.
A 'ya'yanku dai.
Eh?
Daga ita sai 'ya'yanku dai.
Daga ita sai 'ya'yan tsaye daga to amma kuma ai ya kamata a ce su ma suna duba yanayin da ake ciki.
Su dinga ɗan baka wani kamasho kenan a ciki ko me?
Ko bata ba da kamacho ba, za ta ɗau nauyin wani abu ba, amma da ta Eh, sai a tamfa, sai takalmi, sai ƙyale-ƙyalen
Ta ɗau nauyin 'ya'ya? Ai shi ma an rage maka nauyi.
Ta rage wa kanta dai, tunda ai ya kamata kai ma ka mori roman aikin.
To yanzu misali, kaddara ka bar ta ta fita ta dawo ta baka kamasho da komai. Ina matsayin tarbiyyar 'ya'yan da za ku haifa?
Tarbiyyar 'ya'yan da za a haifa, ai akasari dama yawanci dai kusan duk ɗan adam yakan zo da tarbiyyarsa, wani kuma yakan zo a gurɓace. Shi mutum mai tarbiyya akasari gaskiya aina na fahimta is a natural.
To yanzu misali ka haifi ɗa ya tafi, matarka ta fita daga aiki misali 12 rana ta dawo ƙarfe 6. Ina za su samu tarbiyya? Ka san akwai cuɗanya ta mu'amalar mutane da suke misali a 'yan unguwa da sauransu. Za su iya ɗauko wani halin ba tare da wani ya sa musu ido ba. Ya matsayin hakan, ya kake kallon wannan, ko ba matsala?
A akwai matsala, amma yawanci duk za ka ga yawanci mata ma'aikata fi sabilillah hankalinsu yana kan 'ya'yansu. Da wuya ka ga mace ta tafi bata san inda ta ajiye ɗanta ba. Ni dai ban taɓa gani ba, zai wahala.
In ta tafi sai ta san inda ta ajiye su?
Eh, wata za ta kai su gidan raino, wata kuma za ta ɗau wanda ike zai raini 'ya'yan, ko uban ya biya ko kuma ita ta biya. Akasari dai na san ana wannan.
To ina me aka rage kenan? Ka bar ta ta yi aiki don ta rage maka wani abu, kuma ka zo ka biya wannan. Yaya menene ribar hakan kenan?
Eh to, ni dai dama abin da nake gaya ma kenan. Yawanci gaskiya ya kamata duk mace da take aiki, musamman a yanzu a yanayin nan da ake ciki, ya zamana ita ma mijin nata tana rage man raɗaɗin wahalar rayuwa. Amma gaskiya ni da yawa dai da na fahimta, za ka ga mutum ya bar matarsa tana aiki, to fa ko magi ta siya na ₦5 sai ya biya. To kaga a nan babu wani fa'ida a aikin. Amma mutum ya ga zai iya, ba laifi ba ne, amma in dai gaskiya mutum zai la'akari da aikin matarsa, to yawanci ma in ba daban dai ka a ce ko yana ƙyashi ko kuma mugunta ba, wallahi da ba zai barta ba, dan ni ina da mai aikin.
To masu kallon mu, kun ji yadda mutane suka faɗi albarkacin bakin su dangane da wannan maudu'i da muka ba wa mutane dama, wanda muka tattauna da shi akan wato shin idan ka yi aure za ka iya barin matarka ta yi aiki na gwamnati ko kuma siyasa da makamancin wannan, akwai ayyukace aikace na harkar lafiya, koyarwa da sauransu. Amma kuma ina matsayin tarbiyyar 'ya'yan da za ku haifa? A wannan shine maudu'in da muka tattauna, kuma kun ji ra'ayin mutane dangane da wannan al'amari. A madadin mutanen da muka tattauna tare da su da kuma dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a wani makon don jin maudu'in da za mu tattauna a kai. Bisalam.
Makaranta a fannin mu ba ta ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road A nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.